Mu za mu nuna muku ta yadda za ku iya canja USDT ku zuwa BUSD ga waɗanda ya kasance suna amfani da exchanger ta Binance. A idan muka duba kwanan baya, ko in ce kwanaki 2 baya, za mu ga wato USDT za mu ga ta riga da ta karye, ma'ana USDT slash naira za mu ga ta karye sosai, ta dawo kusan wato bai fi 100 naira ba. So kamar a Binance zai kyauta a ce ka canja USDT ka ta koma zuwa BUSD, saboda in an ce BUSD shine USDT ce, amma USDT ce amma ta cikin Binance. So na kamar kusan hakan kamar zai fi ma tsaro. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da ku zo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. A wanda ke sha'awan koyan forex trading, wanda ke sha'awa yadda za ka fara forex tun daga farko, da kuma yadda za ka iya buɗe account da forex ka yi verifying kai komai, da kuma ta yadda za ka iya sama wa kanka da kanka signal a cikin forex, inda ba sai ka jira wani ya baka signal ba, ko kuma ba sai ka shiga wani VIP group da za a ce za a baka signal na forex ba. So muna kura za ku iya mana magana ta wannan number da ke sama. Ga wanda kuma ke sha'awan koyon technical analysis na ɓangaren crypto, da same za ku iya mana magana ta wannan number da ke sama. Kamar yadda muka ce, wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku iya canja USDT ku zuwa BUSD. Kamar yadda na faɗa in ce a kwanan baya za mu ga wato USDT slash naira za mu ga ta riga da ta karye, ta kai matakin kusan wato 100 naira. Idan mutum ya riga ya searching ɗin USDT, da haka sai mu nemo USDT slash naira, gashi nan, sai mu hau kai. Bayan mun riga da mun yi hau kai, za mu ga yanayin yadda chart ɗin yake. So haka za mu bar shi a daily time frame ne. Idan muka bar shi a daily time frame, hakan ke nunawa cewa kowane candlesticks na ranar ne. Idan muka duba za mu ga a kwana 4 baya za mu ga yadda USD ta riga ta karye, gashi ta dawo har wannan wurin. Idan muka duba za mu ga USDT ta karye sai da ta dawo kimanin a 100 naira, naira 100 da naira 5. Idan muka duba USDT slash me USDT slash naira. So da haka tunda za ka canza USDT ka ta iya koma zuwa BUSD. A da farko abin da za mu yi a nan gurin shine, bayan mun riga da mun dawo kan fuskar Binance kamar haka, a nan gun ga wani gun da aka saka more, za mu danna wannan gun da aka samu. Bayan mun danna wannan waje da aka samu, daga ƙasa za mu duba ƙasa, za mu ga inda aka sa mana convert nan gurin kenan. Za mu yi clicking akan convert. Bayan mun danna kan convert, zai buɗe mana zuwa fuska ta gaba inda za mu zaɓi wannan USDT da kuma BUSD. Kamar yadda muke kallo a sama nan, gashi an sa BUSD, za mu danna kansa. Bayan mun taɓa kan BUSD, so da haka gashi misali mun basa BUSD, so zuwa me za mu canja shi? Za mu ce za mu canja shi zuwa misali USDT, gashi za mu yi clicking. Idan muka duba za mu ga daga sama za mu ga BUSD shine a sama, na ƙasa kuma shine USDT. So misali kai USDT ne da kai kana so za ka canza ta koma zuwa BUSD, ga wannan gun da na kewaye, za mu taɓa wannan gurin. Idan muka taɓa za mu ga wato wannan BUSD da take sama za ta dawo zuwa ƙasa, USDT ita kuma za ta iya koma zuwa sama. Gashi zan yi clicking. A gashi bayan na riga da na danna, za mu ga USDT mu da take ƙasa, za mu ga yanzu gashi ta dawo zuwa sama, sannan BUSD mu kuma gashi a nan za mu ga ta dawo zuwa ƙasa. Gurin za mu rubuta USDT mu guda nawa za mu canja ta koma zuwa BUSD. So da haka a nan gurin za mu taɓa kan nan. Bayan mun taɓa, sai mu rubuta adadin USDT guda nawa muke so mu canja ta koma zuwa BUSD. USDT 50 ne, 100 USDT ne, ko kuma 500 USDT ne, ko kuma 10 USDT ne, ya dai danganta. Ko kuma idan duka kake so ka canja wannan USDT naka ta koma zuwa BUSD, da haka za ka clicking kan max. Bayan mun danna kan max, za ta faɗa mana ga duka adadin USDT da take muke da shi. So da haka a nan ni zan ga ban da USDT, ni ina da BUSD ne. So yanzu da farko za mu iya nuna muku da misali, ko idan kuma BUSD ne da kai za ka iya canja zuwa USDT. Misali akwai wanda maybe yake so ka tura masa USDT zuwa wata exchanger. So kai kuma yanzu naka BUSD ne, so da haka za ka canza wannan BUSD ta koma zuwa USDT kafin mu zo ga yadda za ka canza USDT zuwa BUSD. So yanzu a nan gurin ina da BUSD na guda 50, gashi zan saka misali zan canza guda 10 ne. Yanzu gashi na riga na saka 10. Ba na riga da na danna 10, zan dawo ƙasa, ga wannan gun da aka sa preview conversion nan, zan danna wurin. Bayan na riga da na danna, hakan ke nuna cewa ina so zan yi converting. So a nan gurin da muke kallo ga wani time iya reading. Kafin wannan time ɗin ya ƙare wajen convert, za mu danna convert. Idan muka duba nan za mu ga za mu canja BUSD ne guda 10, za mu canja ta, za kuma ba mu USDT guda 10 da wasu ɗiguguna, amma approximately za mu ga me su ma za su ba mu USDT ne guda nawa? USDT guda 10. Idan muka ba da BUSD guda 10, za a ba mu USDT guda 10. Misali nan bara ne shine kamar nan ce idan mutum yana da BUSD kuma misali Ko yana so ya tura kuma USDT zuwa ta exchanger ya sayi wani token a can, ko kuma a'a, zai tura wani USDT. To yanda zaka canza wannan BUSD naka ta dawo zuwa USDT kafin mu zo ga kuma yadda zaka canza USDT naka zuwa BUSD. So a nan gurin zamu ga already ga shi a nan gurin, zamu danna wannan wurin. To yanzu a nan gurin zamu ga suna bada seconds ne. So yanzu seconds da suka bayar ga ƙare, zamu danna refresh. Bayan mun danna refresh, za su ƙara bamu wasu sakanni kafin nan sai mu converting. Gashi yanzu na danna refresh. So da ga sakannin suna yi, da haka yanzu zan yi convert. Gashi na danna convert. So yanzu hakan ke nunawa cewa na riga na yi converting ɗin BUSD na guda 10 zuwa USDT. So da haka a nan gurin zamu danna zuwa back. Bayan mun danna zuwa back, a nan gurin zamu koma zuwa wallet domin mu ga wannan BUSD namu ya canja zuwa USDT. So bayan mun riga da mun gama, zamu dawo mu danna wannan wallet ɗin. Bayan mun danna wannan gurin na wallet, zamu ga available balance namu. Zamu ga nan gurin muna da BUSD guda 50, yanzu zamu ga ta dawo guda 40, kasancewa mun riga da mun yi converting ɗin guda 10 ne. Da haka zamu dawo mu danna duba USDT kuma da muka canza guda 10, zamu ga USDT mu nan guda 10 ta sauka. Gashi an samu 10 USDT. So da haka wannan shine zamu yi converting, misali idan kana da BUSD zuwa USDT. So da haka yanzu kuma zamu koma mu yi ne me zamu koma mu canja. Idan kuma misali kai USDT ne da kai, zaka mai da shi zuwa BUSD. The same thing, zamu koma dai mu danna kalman kalma ta more. Bayan mun danna wannan kalma ta more, zamu daɗa komawa domin mu nemi me zamu nemi convert. Bayan mun dawo ga convert, zamu taɓa kan convert. Bayan mun danna kan convert, zai buɗe mana fuskan gaba idan ban manta ba. So bayan ya riga da ya buɗe, zamu zo mu danna kan wannan gun da aka sa other. Bayan mun riga da mun danna a nan, zamu je mu zaɓi me za mu zaɓi USDT, tunda shi muke so yanzu mu canja ya koma zuwa BUSD. Zamu danna kan USDT. Bayan mun danna kan USDT, za su ce to USDT zuwa me za mu canja? Zamu ce za mu canja shi ne zuwa BUSD, ma'ana USD amma na Binance. Gashi za mu yi clicking. Bayan mun riga da mun danna, zamu ga idan muka duba, zamu ga a nan wurin USDT ne ga ta a sama, ga kuma BUSD a ƙasa, wanda hakan ke nunawa cewa za mu canja wannan na saman domin ya dawo wannan na ƙasan. So da haka abin da zai faru nan gurin shine za mu rubuta wannan USDT da muke ita guda nawa ce, za mu saka ta a nan. Idan kuma duka ce, za mu danna mai kalmar max. So mu duka muke so mu canza ta koma zuwa BUSD, da haka za mu danna zuwa kalmar max. So bayan mun danna wannan kalma ta max, za mu ga ta bamu duka USDT da muke da ita domin ta dawo zuwa BUSD. Daga nan za mu dawo mu danna wannan wurin da muke gani. Bayan mun riga da mun danna, za su nuna mana cewa za mu canja USDT mu ne guda 10, amma kuma su ba mu BUSD guda 9. Domin me? A nan hakan ke nunawa cewa USDT mu guda 10, BUSD za a ba mu ba za ta kai me ba za ta kai guda 10 ba. So da haka kai tsaye za mu dawo sai mu canja. Kar mu manta, wajen canja, wajen conversion da zamu yi, babu wani fee da za a caje mu. Gashi nan babu wani fee. Kaga mun ga transaction fee, gashi no fee. So da haka za mu dawo mu danna refresh ɗin domin ya sake ba mu time. So a nan gurin gashi za mu dawo mu danna zuwa convert. Bayan mun danna zuwa convert, zai ba mu dama da za mu yi converting. Kamar yadda muke kallo yanzu a nan, za mu ga USDT mu ta koma zuwa BUSD. Gashi USDT mu guda 10 ta koma zuwa BUSD. Da haka za mu yi back domin mu koma mu tabbatar da cewa eh, lalle wannan USDT da muka canza zuwa BUSD ta canju. So da haka da same za mu sake danna wannan kalma ta wallet. Bayan mun danna kalma ta wallet, za mu ga BUSD mu a nan gurin ta da guda 50. Idan ba manta ba, ɗazu guda 40 ce da mu, kasancewar mun riga da mun canja guda 10 zuwa USDT. Yanzu kuma wannan USDT da muka canza ta da zuwa BUSD, gashi BUSD mu gashi yanzu ta dawo mai guda 50 da maimakon guda 40. So wannan hanya ce da mutum zai bi domin ka iya canja BUSD ka zuwa USDT, ko kuma da za ka iya canja USDT zuwa BUSD. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.